الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, zaman shura da aka yi ya tafi ya bar baya da wata ƙura. Zaman shura da aka yi ya tafi ya bar baya da ƙura. Wannan ƙura da zaman shura ya tafi ya bar baya da ita, ya barta ta fara tashi daga bayansa, yana da alaƙa da abubuwa guda uku. Abubuwa guda uku sun faru game da zaman shura wanda ya saka sabbaba tafiya ya tafi ya bar baya da ƙura. Abu na farko da ya faru shine matsalolin da 'yan ɗariƙun sufaye suka yi ƙorafi a kansu, ba ga baki ɗayansu a wannan zama aka nemi Malam Lawan ya tattauna a kansu ba. Wannan shine abu na farko. Wato 'yan ɗariƙun sufaye sun ba da ƙorafi, sun yi ƙorafi kan wasu matsaloli waɗanda matsalolin mafi ƙaranci ka ce guda tara. Amma a duk cikin waɗannan matsaloli guda tara da ɗariƙun sufaye suka yi ƙorafi, da sufaye suka yi ƙorafi Malam Lawan a kansu, babu wanda aka nemi Malam Lawan ya ƙarin haske ko ya jawabi ko ya bayani a kansu sai ƙwalli huɗu. Wannan abu ya sabbaba ƙura mai girman gaske a zukatan sufaye. Wannan yasa suke ganin ba a ba da amsa ba, sai suka rasa wa za su tuhuma akan waɗannan matsaloli. Abin da ya ƙwace musu shine masaniya da ilimi game da abin da majalisar shura ta yi lokacin da gwamna ya turo musu da ƙorafe-ƙorafen gabaki ɗayan al'umma, gaba ƙorafe-ƙorafensu. Lokacin da gwamna ya karɓi takardun 'yan ɗariƙu game da ƙorafe-ƙorafe akan Malam Lawan, tattara su aka yi kacokan aka miƙa wa kwamitin shura. Kwamitin shura bai ɗebi waɗannan abubuwa guda takwas ya ce duk gaske ba ne ba, sai da ya asalin wato samar da wani kwamiti, ya ba su takaddun ƙorafe-ƙorafe, sannan ya ƙara musu da sautukan Malam Lawan Triumph da a cikinsu ake zarginsa, don a je a tantance abun. Ma'ana a tantance cewa waɗannan tuhume-tuhume da suke cikin waɗannan takaddu gaske ne, akwai su a cikin waɗannan sautukan. Wannan shine abin da ya gigita kan sufaye. Wannan kwamiti na mutum 11 da aka fara yi a farko don su je su ji sautukan, kuma aka ba su takaddun ƙorafe-ƙorafen da aka kai wa gwamna, daga nan gurin ya kamata an ban da sufaye da ƙiƙai ne su fara neman feedback me ya faru, su fara neman feedback me ya faru lokacin da aka ce an yi setting kwamiti su je su saurari waɗannan sautuka na Malam Lawan, kuma aka ba su takardun ƙorafe-ƙorafenmu. Shin ƙorafe-ƙorafen da muka rubuta duka a cikin wannan takardar da irin taken da muka ba wa ƙorafe-ƙorafen, ya zagi manzon Allah, ya ɗura Annabi sallama zagi, waɗannan irin maganganun wannan kwamitin me ya dawo da kwamitin shura da shi na amsa? Wannan shine hanya ta wayewa. Duk wani kwamiti da aka kafa ƙarƙashin hukuma, dole ka nemi kwamitin wani aiki aka bashi, kuma dole ka nemi sakamakon da wannan kwamiti ya kawo. To wannan tsinkewar gap ɗin da suke samu na rashin wayewa irin ta 'yan ɗariƙu shine abin da yake fara ba su matsala. Ya kamata su san cewa lokacin da aka ba wannan kwamiti abubuwa guda tara, aka ba su takaddunku gaba ɗaya, aka ba da sautukan da kuka kawo gaba ɗaya, wai sun zo sun ce eh, duk abin da kuka zargi Malam Lawan da shi haka ne, su ma sun gano shi a cikin sautukan Malam Lawan, ko ka sun watsar da wani abu a matsayin hauka, sun watsar da wani abu a matsayin zalunci, sun watsar da wani abu a matsayin ƙarya? Daga nan gurin zaka gane 'yan ɗariƙa ba sa ja. Wannan kwamiti abin da izo, abin da aka yi nan, wato ya fito da shi na natija, shi karan kansa ya fito ne da natijar abubuwa ɗaiɗai har guda tara.
Kuma a wannan zaman mai hankali zai zauna zai ji. Matsalar mutane ba sa iya tsaya saurari abubuwa. A wannan zaman da aka yi, sai da shi Wazirin Kano ya faɗi cewa ababe guda tara, amma banda wannan fitsari a tsaye. An ambaci matsalar fitsari a tsaye, sai Wazirin Kano ice banda ita, ai guda huɗu ne kawai abubuwan da ake neman Malam Lawan jawabi a kansu. To wannan tantancewar da duk ce menene ma abin da za a yi zama a kansa yadda aka zo zama, wallahi in gaya muku jama'a, hatta waɗanda suke cikin zauren ɗakin zaman, na rantse muku da Allah, bisa dalilan ayyukansu da suke a wannan ranar, ba su fahimci me ake so su yi ba, ba su fahimci me ma za a tattauna a kai ba. Domin wanda zai ba ku mamaki shine matsalolin da aka iya rubutawa a rubuce a takardu aka raba, su ne abin da za a tattauna a kansu. Kuma duk wanda ba su ba, daga nan zaka fahimci fa an zubar da shi. Waye zubar? Shura ce ta zubar da shi, shura ce ta zubar da waɗannan ababe. Amma sai ya zama kawai mutane sun yi gaba, suna ta ƙara ƙaddara waɗancan yasan sun zantuka nasu da suke yi a teburin mai shayi, irin wanda Nura Aujara ike faɗa, wannan tsohon Nura Aujara. Wai sai suka ci gaba da ɗauka cewa wai wannan shi ne dai abin da har yanzu a zo a ce Malam Lawan ya jawabi a kansa. Sannan ba su iya tantance yana nan har yanzu waɗannan matsalolin suna nan mako an zubar ba, an tace su an zubar, yana cikin datti, an kaddara su a matsayin hauragiya irin ta 'yan ɗariƙa da suka saba yi. Su suka yi wannan ake 'yan ɗariƙar. To mu zo gaba ta biyu da ta sabbaba wannan ruɗanin, shine shi tsarin da za a yi wannan zama a kansa. Ina ce tsarin a nan gurin ba maudu'ai ba, ba topics ɗin ba. Topics ɗin da za a tattauna wannan daban. Yaya salon tattaunawar? Za a baka minti 10 ne, sai kuma a ba mu yana minti 10. Ya za a yi tattaunawar? Me za a yi? Ya za a yi? Wannan shi ma ya ƙwace wa da yawa, har 'yan cikin shuwar su wannan tsohon Abdullahi Uwaisu, wannan tsohon da ina nan tafi kansa, shi ma cikin abubuwa kwarara da suka gigi suka dan suka mutane suke nema su ce an babbara da ƙura, akwai matsalar shi kansa wannan tsohon. Kan zo kanta, shi ma bai gane tsarin da za a yi zaman ba. Wannan baristan dan almajiri shi ma bai gane ya za a yi zaman ba. Shi ma wannan waye a mai bushara, shi ma bai gane me za a zaman ba. Kai, in kana nema ka gane mai bushara bai gane me za a yi zaman ba, ku je ku saurara a Rediyon Freedom, zan sa muku link din anan. Ku je ku saurari me ya faɗa wa Freedom. Wai an zauna ne dama a nuna wa Malam Lawan wannan lafazan da ibasi ba, wannan usulubin nasa kuma bai kyauta ba, wannan kuma usulubin nashi ba daidai ba ne ba, kuma malaman can ma da yake kafa littafai, wai littafan ma da aka kawo ba na mazhabar su ba ne ba, kuma wai mu malaman mu na Kano suna da yadda suke mu'amalantar sai na Rasulullahi. Kaji dabba. Duk zan zo anan, ku yi haƙuri. Wannan me yasa na kawo muku wannan magana mai bishara, wannan take taken? Don ku gane bai san me za a tattauna ba, bai san ya za a tattauna ba, bai san ya za a tattauna ba. Wai abin da zai ba ku mamaki shine asalin zaman kenan, me za a yi? Shi sakataren kwamiti Shehu Wada Sagagi, Shehu Wada Sagagi shi ne sakataren zaman nan. Shi ya ce tsarin zaman nan shine Malam Lawan zai kare kansa, zai yi jawabi akan wannan matsalolin. Har ma aka ce daga cikin ka'idar ba za a dinga katse Malam Lawan ba, za a saurare shi gaba ɗaya. Farko kenan. In an gama, ya gama jawabinsa, to daga cikin gida akwai wanda zai mai wata tambaya, sai yi masa tambaya. Ma'ana in zai masa tambaya, ba fa na kasha shi zai ba, in zai mai tambaya sai yi mai tambaya don a ƙara fahimtarsa, domin shi aka zo saurara, shi aka zo saurara i jawabin akan waɗannan niqat guda huɗu kawai. Kuma cikinsu a lokacin aka inkarin babu ma matsalar fitsari a tsaye. Ina ga su kansu yan shuwar tun daga can sun jefar da matsalar fitsari a tsaye. Kaga matsalar fitsari a tsaye tun daga can an jefar da ita, babu ma matsalar fitsari tsaye a cikin wata za a tattauna. Saboda haka kaga wannan yake nuna cewa ta ce matsalolin aka yi. Ya kamata mutane zama masu hankali sosai da wayo wajen gane irin waɗannan abubuwa, kan mu zama irin sufayan daƙiƙai. Shikenan, da aka zo zaman, sakataren zaman Shehu Wada Sagagi ya faɗi cewa Malam Lawan za a saurara, an zo ne a saurare shi kan waɗannan gaɓoɓi guda huɗu da aka ƙorafi akan ka, me zaka ce? Waɗannan matsaloli guda hudun, ku lura su ma yaya aka iya tsamo su? Shine an ce ka ce kwarkwata, sannan kuma ka ce kwanciya akan cinye wata mace tana gyara masa tana gyara masa kai, shi ma suka ce kwarkwata. Biyu.
Sai ko matsalar cibiya, an haifa Annabi da cibiya da yankakken cibi, sai ko matsalar shayi. Waɗannan matsalolin guda huɗu, abin mamaki, a rubuce suke a takarda kuma a gaban kowa akwai. Amma na rantse da Allah, wannan mutumin mai bushara, saboda bajanuni ne, saboda mugun ɗarkaniya yake, bai san ko ba, sai gidi, sai ɗarkaniya mota randa. Wai ya tafi ya ce wai an zo ne zaman, wai an ƙirƙiri zaman ne. Wai shi zai gaya mana me aka ƙirƙiri zaman dan shi? Ba sakataren zaman ba, wakilin gwamnati a cikin shura, Shehu Wada Sagagi, ba kuma wazirin Kano ba. Wai duk ba su za su faɗi me za a zaman ba. Kuma wai har aka ba shi takarda a gabansa, kuma har aka zama, sai da aka tashi ya ɗauki kafa ya tafi Freedom. Kawai ya kaɗa ya tafi Freedom, ya je zauna akan kujera. Wai an zo ne dama da a zaunar da Malam Lawan a nuna masa kuskurensa. Wani kuskure? Shashashan banza, wani kuskure za ka nuna Malam Lawan? Baka zo da ko littafi ba, ko ahalari baka zauna da shi baka ce za ka nuna masa kuskure. Malamin ku Malam Abdullahi Uwaisu, kuna kallo ana biya mai karatu a gurin, ana bambance masa wato masu kama da su ga masu kamanceceniya cikin malaman musulunci. Kawai ya ji nisbar Sakawi, wai shi ke da ɗauka Sakawun guda ɗaya ne wanda ya riƙe. Malamin ku kenan fa, Abdullahi Uwaisu, ake biya mai karatu. Shi ma Abdullahi Uwaisu, zan zo in nuna muku wani karatu a kansa don ku gazgata yadda kuke ɗauka Abdullahi Uwaisu bai kai ba, domin Allah ya taimake mu ya tona masa asiri da ya buɗe baki wai zai magana ilimin hadisi. Wai ya buɗe baki, wai Abdullahi Uwaisu wai ya buɗe baki zai magana ilimin hadisi. A ina za ka yi magana ilimin hadisi, Abdullahi Uwaisu? Duk mahaukacin da kaga yana wani kururuta ka, wai ka san me kake yi, kana gane me kake yi. Yau zan nuna maka cewa na rantse da Allah, nan magana da kai ta minti 2, ka tona wa kanka asiri a gurin duk mai ganin mutuncinka. Matarka, Abdullahi Uwaisu, inda tana ɗaukar ka malami kuma kana ganewa, yau sai ta ɗauke ka wallahi tsararka. Ai alhamdulillah, in dai ba a yi arba da yan bid'a irin wannan arbar an gabza ba, to talaucin ilimin su baya taɓa bayyana. Mu koma cikin abubuwa da suka ƙara ruɗa mutane game da zama. Abu na farko shine abubuwan da aka kawo gwamna ba fa su ne aka zo tattauna da Malam Lawan ba. An zubar da wasu a matsayin yatsarsu. Bal a wajen zaman ma an bayyana cewa an watsar da matsalar fitsari a tsaye, ba ta cikin abin ma da ake neman Malam Lawan in jawabi a kai. Ina ga duk su Abdullahi Uwaisu, malaman da naku na ɗariƙa, duk sai yanzu sun yadda, sun tsorata, ba za su iya zuwa su ce cewa Annabi Sallama ya yi fitsari a tsaye a wata bola ba, sakamakon kada fitsari ya tsallaro masa ba. Wannan hadisin na Anas sun haƙura cewa ba za su iya ja da shi ba. Shi yasa sai suka cire shi daga cikin matsalar ma da za a tattauna ɗin gaba ɗaya. Ga ko matsalar wai mutuwa, a kira mutuwa da halaka, kamar da masu gado suke cewa halikun halikun halaka wa taraka zawjatan wa walada wa inda masu gado suke faɗa, wato mutum ne ya mutu, ana kiran mutuwa da wannan. A Qur'ani ya faru, hatta idza halaka qultum lam yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Saboda haka wannan istilahin na kiran mutuwa da halaka shi ma sun rubuto shi, shura tayar. Ya kamata ku gane ba duk abin da kuka yi korafi ba ne aka zo tattauna da shi ba, tunda ba yaran ku ba ne ba shuran, shi gwamnan ba yaran ku ba ne ba, su shuran ba yaran ku ba ne ba. Sannan in ku jahilai ne, shi gwamnan ba jahili ba ne ba. Sannan in ku jahilai ne, su shuran ba ma ba jahilai ba ne ba. Duk da cewa akwai jahilai a cikin su, amma dai shugaban zaman ba jahili ba ne ba, wazirin Kano. Dan na zo ne na ɗauka cewa ma wai wazirci, kujerar wazirci, wai ya ɗauka kujera ce kawai tsura ta sarauta, kamar a ce maka kaza da kaza da kaza cikin sunan laƙuban sarauta. Ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Wannan yaron da ya faɗi wannan wani yaro ne daga Bauchi. In a can Bauchi haka ne, to a Kano ba haka ba ne ba. In an ce wazirci, kujerar wazirci kujera ce ta ilimi, kujera ce ta karatu, kujera ce da sai malami ake ba. Kuma wannan ina shaida maka cewa ba jahili ba ne ba, ba wai masa basara ke ba ne ba tsura, a'a, mai ilimi ne. Mu koma cikin maganar mu, yan uwa. Idan har ya zama matsalolin da zaka tattauna mutane ba su tantance matsalolin ba, idan ya zama salon zaman, tsarin zaman, cewa ba zuwa aka yi a yi muna a yi muƙabala ba, sannan ba zuwa kai wai kai wa Malam Lawan faɗa ba. Kun ga muƙabala wannan ta fito daga bakin barista ɗan almajiri, har sai da aka ba shi tsoro cewa to ba za a baka da Lawan ɗin nan. Kai ka ce irin faka ɗin a ce mata ket ta kece da gudu. Ana cewa da shi to in kuma muƙabala kake so sai a baka da shi ku yi, shi kenan yayi shiru. Shi ko mai bushara Wai sai tafi gidan rediyon Freedom, wai zuwa suka yi dama su zauna su yi wa Malam Lawan wa'azi. Akan me za ku mai wa'azi? Wai ba haka a Kano ake ba. To mun daina musulunci malaman Kano gaba ɗaya. In muka tattara malaman Kano na farko da na ƙarshe, al'awwali na minhum wal akhirin, na farkon su da na ƙarshe, muka ce gaba ɗaya mun tura ilimin su ba masu, za mu iya zama musulmai? Kan ai Kano akwai musulunci, to irin wancan musuluncin muke, ba irin na malaman ku ba mai bishira. Kan sha sha sha. Wai ana maganar Annabi Muhammadu Salama Balarabe ba Quraishi, wai shi kuma wai tsarin Kanawa za a ba akan ba Quraishi. To muka ce za mu taho wajen Larabawa Quraishawa, jinin manzo su Salama, gurin su za mu koyi ya za a yi da shi, kuma ba mu da kuwa ya fi nasara kenan. Haba mala, a ina za a taɓa irin wannan katobara tsakani da Allah? Kawai a ce wai duk wanda ya tashi kawai a Kano sai ce wai shi addininsa na malaman Kano zai yi. Sannan na biyu, mai bishirai ce wai waɗannan malaman ma duk ba na maza ba mu ba ne ba. Wannan shura ta ba da sharaɗin ba za a kafa hujja ba. Dama yaushe shura ta fara yin iyaka a addinin musulunci ta lazimta wa Kanawa gaba ɗaya cewa sai sun bi mazhaba wata mazhaba? Sannan a littattafan uban wa igaya maka mai bishira cewa wai babu Malikawa a cikinsu? Kuma kai sufanci kake karewa ko malikanci a wannan zaman rigimar da kai? In malikanci kake karewa kenan, daga Maliku za ka kawo mana waɗannan maganganun cewa ba haka ba ne ba. Daga Malikiya za ka kawo mana, sai mu tattauna da kai da Malikiyar. Saboda haka yi musulmi dole a samu wahami idan ba a san matsalolin da za a tattauna ba, idan ba a san kuma ne ba tsarin da za a tattauna a kansa ba. Sannan na uku cikin abin da ya kiɗima mutane yake nema ya haifar da ainihin wato wannan abubuwa shine Malam Lawan Triumph ya yi wasu jawabai bayan ya kare matsalolinsa na ilimi dam da littattafai komai neat. Bayan ya gama tabbatar da ilimi, to akwai matsaloli, yasassun matsaloli. Waɗannan yasassun matsalolin ɗabi'ar jahilai sukan yi amfani da ita su bushe hasken matsalolin ilimi. Ma'ana duk yadda ka zo da littattafai ka gama karanta musu ka ba su ilimi, sai a tashi a ce to yanzu da Allah usulubin naka, to yanzu dan Allah dai mutane wallahi da ba su fahimce ka ba, ya kamata a ƙara mutane bayani. Sai ka ce a jama'a gaskiya ni ban yi wannan magana ba, duk wanda ya fahimci aka san haka da guniya to ni ba haka nake nufi ba. Saboda haka wanda izage ni na yafe masa, ni ma wanda na ɓata ya yafe mini. Yawwa, sai to gashi ya ba da haƙuri. Malam Lawan da igama kafa ilimi suka zo suka saka wannan surutan, sai ya ga ba zai iya tsayawa yana wahalar da kansa ba, tunda duk ba matsaloli ne a littafi ba. Su kuma dama kun ji sun sa ka'idar kada a buɗe littafi, tuntuni ba littafin suke so ba. Saboda haka ba su da maganganu da suke da alaka da littafi. Mutum ɗaya ne i magana take da alaka da littafi, lawani ne yake da suna Abubakar Abdullahi Uwaisu. Kuma shi ma Abdullahi Uwaisun za mu zo mu nuna muku cewa na rantse muku da Allah babu abin da i faɗa na ilimi a wannan zaman sai jahilci, jahilci zalla. Asi kansa ya tona wa zanin kansa ya tono ya kwance wa zani a kasuwa. Saboda haka sai ya zama cewa shi kanshi zaman da aka zo aka zauna, waɗan ɗan almajiri yana ganin cewa shi fahimtarsa da zaman muƙabala za a yi. Aka ce masa ba ita za a yi ba, ya kangare wa shugabannin zaman har sai da aka yi barazana da cewa in muƙabala za ka yi to a bauku ku yi. Kaga kenan dan Allah ƙauyawan da za a zo mitin a samar da kwamiti, a sa su a kwamiti, a zo zaman kwamiti, amma wai ba ku san me za a tattauna a kai ba, kuma ba ku san tsarin zaman ba. Don Allah wannan irin ba ƙauye ɗan dagaji, don Allah da wata natija za a fita da shi? Za a wanye da shi lafiya? Shi yasa kuka ga yanzu kwamitin shura bai saki sakamakon zama ba, ko ya saki? Sun ce ba hukunci za su yi wa kwamitin shura, haka shugaban shura ya faɗa. Amma sai ga mu bishira saboda ɗan dagaji ne, wai ya tafi Freedom yana faɗan sakamakon zama. Wai har ya tafi Freedom, wai wannan ya tafi Freedom mai bishira, wai ya tafi yana faɗan sakamakon zaman da shugaban zaman da icarin zaman i jagoranci zaman bai fitar da natija ba. Babu wata natija da kwamitin shura yanzu ya fitar akan wannan zaman, bai ba da wani result ba, ba su ba da wata matsaya ba. Amma na rantse ma da Allah, saboda yan ɗariƙa cikakkun jahilai ne, mahaukata, dabbobi, wai ne bishira wai har ya tafi Freedom yana faɗar sakamakon zaman, wai ya tafi yana ba da natijar zama. Maimakon yanzu duka zama za a yi a jira A jira a gani. Sannan idan muƙabala za a yi ko debate za a yi, kamar da Abdullahi Uwaisu yake cewa idan dai har zai faɗa a yi shiru a ƙyale shi, to ai ba a yi wa ilimi adalci ba. Ka ji ilimi, ilimi a ina ka san ilimin da za a yi wa adalci? Ba wa ilimi adalci ba kawai sai a zo a yi zaman ka faɗa ya faɗa ba a aji alƙali ba. Mahaukaci ne kai? Za a yi zama wanda za ka faɗa na faɗa kuma ba a aji alƙali ba, kuma ka ce ba wa ilimi an ba musu aka zo yi. Yanzu ban da malam ɗaya da usulubi mai kyau, yanzu idan da iri na ne kawai na faɗi malami Abdulsamad Sakhawi, kawai Ibn Abdulsamad Sakhawi, kawai ka zo ka ɗauke shi ka ɗorawa As-Sakhawi wannan ɗalibin Ibn Hajar, wai ka to yanzu inda iri na ne kake so mi shikenan sai a zo a ta gaddama da kai kenan. Eh, ai idan da kuna da wayewa, daga zarar da kuka an zo an yi zaman nan ba a aje wani alƙali ba, ba a aje timekeeper ba mai kula da lokaci ba, ba a aje ba a aje ba a aje ba, sai ku gane cewa wannan fa ba zaman muƙabala ba ne ba, ba zaman muƙabala ba ne ba. Sannan waye yaron ku? Lawan ɗin yaron ku ne da za ku zo ku ce kai ne bishira kenan? Na koma kanka bayan wancan mai cewa muƙabala ya ɗauka za sai da aka yi bashi tsoro ya tsorata. Kai in ban da abinka mai bishira, idan zuwa kai kuma faɗa, to lawan ɗin yaron ku ne? Ita shura ka je ka nemi abin da aka gina shura a kanta. Akwai ɗauko wani malami in ya ce hambaliya zai yi a da shi malikiya, eh, har da za ka ɗauko ahlus sunna kamar da shi sufi, kamar da shi ɗan ɗariƙa. Wa ya gaya ma aikin shura ne ɗaukar ahlus sunna mai yin ɗariƙa da aka ce ka zo ka mai faɗa? Bai yadda da abin da ka ƙudurce ba sai ne bai yadda ba. Wannan ita ce aƙidarsa. Wai malaman ma ba ƴan ɗari ba ƴan mazabar su ba ne ba, kuma su tsarin malaman su a Kano, malaman kuɗin kakkasa ka fa ba hankali ba. Malaman a ina malami yake a Kano? Ko malami ɗaya ba Allah bai taɓa ajiyewa a Kano ba. Ana magana malaman musulunci, ana maganar malaman musulunci, kana mana maganar Kano. Ana maka maganar malaman musulunci ka ce malaman ku a Kano ga yadda suke yi. To malaman Madina ma garin ma'aiki ba za a dabai mutane a ce sai abin da suka yi za a yi ba. Da haka ake yi, kai da baka san ma ka fara magana malaman Kano ba. Jama'a, Madinan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, malaman garin ta za ku zaɓa ku riko da ilimin su da abin da suka koya, ko malaman ƙauyen Kano? Domin ana maganar Madina manzon sallama, kaga sai dai in ce muku ƙauyen Kano, ni ba zan iya ce muku birnin Kano ba wallahi. Ana maganar malaman birnin ma'aiki kuma in je in ce muku birnin Kano, wallahi sai dai in ce muku ƙauyen Kano. To wannan ba ƙauyen da ya fito daga ƙauyen Kano, wai shi tsammanin sa wai garin su da malamai da suka san mutuncin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wai shi tsammanin sa yanzu ya zo ne ya zo nan da malamin Turayo, to mu masoya manzon Allah garin nan da malamai. In ka ji fa ana ƙauyen Kano da malamai fa, ana haɗa shi ne fa ina kafa da su san bisa da wannan ƙauyukan fa da jahilci fa. Saboda haka zaman yan uwa musulmi, wallahi zan gaya muku wata formula, ku je ku kalli zaman, duk wanda bai kalla bai koma kakaf gurin nan babu wanda ya san me za a tattauna a kai, babu wanda ya san ya za a tattauna in ba shi sakataren ba da shugaban. Sai shi wanda aka ce ya yi jawabi ya lazimci manhajiya ta ilqa da abin da iya tahdir ya gabatar da mutane abin da yake da ya tanado na ilimi. Su kuma su Mala Abba Koki da Mala Abubakar Kandahar da suka ji ka'idojin zama sai suka lazimta. Amma su wa'ancan, in muna so ku fahimta, wallahi tallahi aljihun baya ne gaba ɗayansu a wannan zama, dukkaninsu aljihun baya ne a zama. Abdullahi Uwaisu bai san me za a tattauna ba. Bari ku ji me yake nuna muku Abdullahi Uwaisu bai ma gane me ake tattaunawa kai ba. Abin da zai nuna muku Abdullahi Uwaisu bai gane me za a tattauna ba, ɗalibin shi mai barista, wancan baristan mashirmaci, wancan daƙiƙin Habibu ɗan Almajiri, ya ce ba maganar ingancin hadisi ko rashin ingancin hadisi muka zo a yi ba yanzu. Kuna tuna ya faɗa haka? In ji ɗan Almajiri kenan. Shi yana tsoron a ce za a tattauna ingancin hadisi ko rashin inganci. Shi kuma Abdullahi wasu ya zo ya ce wannan hadisin ai da ka gama karantowa, ba fa shi ya kawo magana da ba. Shi Abdullahi wasu bai zo da littafi hannu rabbana saboda rashin mutunci. Hannu rabbana a jeran littafi kusan shafi takadda takadda. An je mallam ya zo ya je littafi, wallahi yan uwa ya kai takadda 5,000 a gabansa. Babu cikin takarda 5,000 ɗin nan shi sai da ya buɗe sun kai nawa, duk yana karantawa. Wai Abdullahi wai sai tashi sai keke hannu rabbana saboda an gaya ma falala Ahmadu Tijjani za a faɗa.
Falala Ahmad Tijjani za a faɗa, za ka faɗa da ka gashi nan ka faɗa, yaro kankare ce ma ba haka bane, malaman ma baka tantance ba. To mu je zuwa, sai ya nemi shi ya nuna akwai matsalar ingantawar da raunanawar. Shi Abdullahi West kenan. Bayan ɗan almajiri ya ce me? Ya ce ba maganar ingancin hadisi muke so a tattauna ba. Sai shi Abdullahi West yake cewa ai malaman huffazi masu kiyaye hadisi, wai kiyaye hadisi, wai huffazi ma da Hausa zai fassara ta. Malaman hadisi kawai za ka ce, Abdullahi Wais, ba ce za ka ce masu kiyaye hadisi ba, wai daga hafiz kiyayewa, to shikenan masu kiyaye hadisi. Dalla malaman hadisi kawai za ka fassara huffazul hadisi, ba irin karatun zaure ba. Ba karatun zaure za ka dinga kalmomin hadisi kana wani fassara su wata fassarar Hausa ba daɗin ji ba. Wai masu kiyaye hadisi, ai ba gadin hadisi suke balle ka ce musu masu kiyaye hadisi. Ana nufin me? Ana nufin maɗauka hadisi, masana hadisi. Ɗayo wai sun yi saɓani akan ingancin hadisin da Malam Lawan karanto cewa bai inganta ba, wai an samu wasu sun ce ya inganta, mutum ɗaya ba. Kuma mutum ɗayan an mai raddi sama da shekara 800 ba, sama da shekara 800. Imamu Zahabi ya mai raddi sama da shekara dubu kaza. Wai sai ya ce wai dan ka karanto maganar malamai mafiya yawa sun ce bai inganta ba, to baya nuna maganar su daidai, zai yi maganar yan kaɗan ɗin ce yawa. Kun ga a zahirin wannan ɗalibi ya sai ya ce masha Allah, wato ba sai ya ƙara da misali, sai ya ce kaga yanzu misali hadisi nan da izo na wai za qara fa ansitu, in liman yana karatu kukun shiru. Ice kaga Ibnu Abi Hatim ya ce da'ifi ne, Daraqutni ya ce da'ifi ne, Imam ma ce da'ifi ne, ya dinga jerowa. Sai ɗalibin ilimi shi kuma ya ruɗe ce masha Allah. To sai ya ce a waɗanda suka ce ya inganta mutum biyu ne kawai, Muslim ne sai kuma Ibnu Khuzaima, su biyu ne suka ce ya inganta. Amma duk da haka sai malamai suka ce magana ta su daidai. Ga yabin malamin da ya ce magana ta su daidai. Wani malami ne ce magana ta su daidai? Kuma ya bi ya ce magana ta su daidai? Yadda ya bi shine dalilan ɓangarorin biyu ya baji. Kenan in kana so ka soki inganta wani lamirin hadisi, ba kawai wannan gundugular ka'ida za ka faɗa ka ce an taɓa yin haka kuma an yi kaza ba. A'a, nan ɗin zai yiwu ai hakan, nan ɗin ma hakan take, za a rinjayar da maganar mutane kaɗan ɗin ne akan masu yawa. Wannan buƙata ike ka zo in ka isa tsoho ka tuba babban riga ka, dan kada ka fara gumi a ce babban riga ce. Ka tuba babban riga ka sai a tattauna da kai bisa hujja, nan ɗin ma irin can ce. Domin wannan maganar taka tana saka wani ɗalibin ilimi zai ga ya kalle shi da wani kwarjini da wani tudu na ilimi, ko babu komai fankan fayo ne faɗin ruwa ba zurfi. Ai ɗan biɗa in zai iya komai a duniya bai isa iya ilimin hadisin Annabi sallama ba. In ɗan biɗa zai iya kowanne ilimi, sai dai iga ƙare a gindin waƙe-waƙe ba, sai dai ya ƙare a gindin waƙe-waƙe a rudi, amma bai isa ya ce zai duro saha ta ilimin hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam, wallahi ya ci ba. Yanzu wannan tsohon la'alla ni ma kafin in ji shi yau la'alla ya fi nauyi wallahi a zuciyata, amma da na ji wannan ka tobara da san zuciya, wai ilimin hadisi za a yi wannan karan tsaye, wai a can wai za ka rafa an situ, masu yawa sun ce bai inganta ba, kaɗan sun ce ya inganta, kuma malamai sun rinjayar da maganar su. Waye malaman da suka rinjayar da maganar su? Su wane ne? Kuma wace hanya suka bi? Kai ma zo mu bi da kai akan hadisin haihuwar Annabi sallama da shayi, zo abu da kai, kai ma wannan tafarkin ka gani na za ka tashi da me yasa baka shiryo ba? Ka san kana so a tattauna matsalar ingancin hadisi, ka bari barista dan almajiri ce ba ita ba yi ba. Ka san kana so a baje maganganun malamai. Yanzu kai malaman da ka kawo mana ɗin nan sun ce wai da kara ba su tu bai inganta ba, da wanda suka ce ya inganta, wani dan malikiya me yasa kai ne bishira shiru da ya ce malaman ma da ake so a kawo mu yan malikiya muke so a kawo? Yanzu kai ne bishira, kaga jahilcin ka ya bayyana har a hannun wannan tsohon, ko wannan tsohon naku ya tafi da haka to mana maganar Imam Ahmad bin Hanbal, Hanbaliya fa ya koma. Ya za a kenan a tafi a Hanbaliyar ko ku a dawo da shi a ce wannan magana da ya faɗa ya bari, ya saba ka'idar garinku? Eh, to dan Allah mutanen da aka zo aka zauna, dan barista dan almajiri maganarsa daban, mai bishara maganarsa daban, Abdullahi Uwais maganarsa daban. Dan Allah ka gaya min ta za ka ce mun wayannan ba daƙiƙai bane ba? Ta ya za ka iya nuna wani daƙiƙi bayan su in yadda da kai daƙiƙi ne? Sun kasa gane me aka zo zama a kai, Ba su san akan me ake tattaunawa ba. Matsaloli ne, yan uwa, na maimaita mana, da aka rurrubuta a matsayin ƙorafi aka kai wa gwamna. Gwamna ya miƙo wa shura. Sanda ya miƙo wa shura, sai da ya miƙo wajen matsaloli ne guda tara. Ajiyan nan ka koma ka saurara ka ji, guda tara. Amma guda tara nan sai da aka zubar da biyar, sama da rabin su duk yashashen zance ne irin na sufaye. Guda biyar aka iya samu. Sannan guda biyar ɗin fa, ku duba fa ku ga fa, da aka zo aka guda huɗu kai aka iya samu za ta tsaya kansu. Guda hudun kuma su ma in kuka nutsu ka dube su guda hudun, za ku ga cewa me da aka zo zaman babu wanda igana su za a zauna. Ni abin da nake kallo uwa shine, wato tsarin ya za a yi zaman nan, an samar masa da wani kwamiti ko kuma su shugabannin su suka tsara ya za a yi zama, cewa saurarar Malam Lawan za a yi, ya yi jawabi akan waɗannan abubuwa da ake zarginsa da su. Ga kasa-kasan ka, ga muryarka, ita ce muryarka ce? Eh, murya ta ce. Sai kuma a ce to shikenan, yi jawabi. Malam Lawan ya kama jawabi. Sai su waɗannan suke ganin kamar akwai matsala a ban Malam Lawan ijabi. Gaskiya mun ji daɗin jawabin na Malam Lawan, domin ko babu komai ya ƙara yaɗa wahabiyanci, ya ƙara yaɗa wahabiyanci a lokacin a gaban ku yana jan baƙin littafan nan na musulunci, duk abin da yake ci kuma wahabiyancin da ba kwa so ne. Saboda haka sai ya zama wannan bakin cikin ya kama su. To sai dan almajiri ne ma a zo a kama musu. Me musun kusan da dan almajiri ke so a yi? Bari ku ji. Wai ka kawo mana inda wani ya faɗi wannan yana kore hadisin kuma ice har 'ya'yan arna ma ana samu da abin. Wai magana jumla ake buƙata irin ta Malam Lawan. Ku gane, jumla ce fa, sentence, sentence, jumla, zance, maganar Malam Lawan da ita da Hausa, wai sai ya kawo inda take a littafi. Ma'ana shi kawai translation kawai tarjama i. Wannan ai jakantaka ce dan almajiri, in ba jaki ba. Maganganu da muke waɗannan ma'anarsu zaka ce in nuna maka a ina suke, sai a ga ma'anarsu. Amma ka ce magana ta sai ya zama littafi na tarjama, a wannan ai hauka ne. Baka shiga aji ba ne ba. In ka taɓa shiga aji, ai ko jarabawa aka zo, duk malamin da zai ce maka wai sai ka kawo mai definition ɗin da ya yi maka a hand out keke da keke, ai da kiki ne, ai da kiki ne. Domin yadda ya ɗauka da kiki ne, haka yake ganin ba a isa a fahimci zancensa, a ƙara yin, a ƙara abbar zancensa, a maimaita zancen ba. Wannan da kiki ne. Idan maganar ma'aiki ana rawaito ta bil ma'ana, kuma ka zo ka ce ni magana ta yanzu ba ma'anar maganar malamai zan kawo ba, sai ya zama nassin maganar su nake hira da shi yanzu, wannan rabin da nake yi, sai ka zo ka ce da ni wai sai na wannan fa maganar ta da yanzu nake ɗin nan, wai sai ka ce sai na kawo maka ita a littafi, yadda na jera zancen haka zan kama a littafi. Dan Allah, in ba jaki irin dan almajiri ba, wai ya ga kai dan almajiri, kai ma'aukacin ina ne? Ta yaya maganar da nake yi yanzu zaka ce in kama ita a littafi? Ma'anar ta zaka nema. Hatta maganar ma'aiki ana riwaya bil ma'ana, ka ce au kama qala Rasulullah, ko kuma kamar yadda Annabi sallama ya faɗa. Zaka rawaito maganar Annabi sallama bil ma'ana. Wannan ya tabbata, ba babu wani wanda yake inkarin wannan. Ana inkarin sa ne li'alimin lam yuhillu. Menene suke cewa? Ibn Hajar yana tattauna akan irin wannan matsalar, ba kan matsalar riwaya bil ma'ana, yake cewa malamai sun hana ta, sun togace ta, illa li'alimin yuhilu bil ma'ani, sai ga malamin da ya kai ya karaɗa ma'anar hadisin da Annabi sallama yake so ya rawaito bil ma'ana, ya san ma'anarsa tsaf. Ma'ana in ya zo faɗarsa to ba zai yi ikhlal ba, ba zai sarayar da wani abu ba cikin ma'anar, zai kawo kalmomin da suke ɗauke da ma'anar. In aka samu wannan, shi kenan ya halatta a yi riwayar hadisi bil ma'ana. Barista dan almajiri, na san wannan karatun ba naka ba ne ba, dan da nazazaki da Abdullahi Uwaisu yana gane, wato shi ya kamata ya gane, kai kuma sai ya ganar da kai. Dan bai kamata in nema karatun da na san malamin kamar bai iya ba. Malamin ne ya kamata in koya, dan kan mutuncin sa ya zube a gurin ka. Malamin ya kamata in je in fara koyawa, sai kai kuma ka je gurin malamin ka koyo cewa ya halatta ruwa bil ma'ana. Saboda haka yanzu ka zo ka nemi wai malamai ka mana inda akai kaza sai akai kaza a jumla ɗaya, a sentence ɗaya, a magana ɗaya, wannan jahilci ne. Sannan abu na biyu, shi faɗa almajiri abin da ya so a ajiyar nan shine a tsaya a kammala komai, saboda bai san ma'anar wannan zaman ba. Shi wannan zaman da aka ya ɗauka irin zaman fa Abdul Jabbar ne. Yan uwa, duk wanda ya fahimci wannan zaman a matsayin irin zaman Abdul Jabbar, to bai fahimta ba, bai fahimta ba. Abin da za a ce muku bai fahimta ba, A irin zaman Abdul Jabbar ne za ku buƙaci sanin waɗanda za su yi zaman, za su kare, za su kai farmaki da waɗanda za su kare tun kan ai zama. Za a sanar yadda aka sanar da Abdul Jabbar, za a sanar da guri. Shi yasa wannan fa a ɓoye ma yake, a sirrance yake, domin a DSS office aka yi shi. Wannan nuna maka bambanci. Abu na uku, na Abdul Jabbar da akwai alƙali da zai yi hukunci bayan zaman, shi zai ci harin zama kuma zai hukunci. Shi ko Wazirin Kano a wannan zaman ya ce muku babu hukunci. Me ma'anar babu hukunci? Zuwa aka yi a saurari Malam Lawan Triumph ya defending kansa akan waɗannan abubuwan, ya kare kansa. Waɗannan maganganun da ka faɗa, kare kanka a kansu, kare kanka, kare kanka, kare waɗannan maganganun kai Lawan Triumph. Shine makasudin zaman kawai. Sannan a matsalolin da aka ce na bayan fage za ku iya tambaya, an sharɗanta matsalolin guda huɗu kawai ake buƙatar su tambaya a kai, amma duka ba su fahimta ba, duka babu wanda ya fahimci wannan zancen. Wai Abdullahi Uwaisu ne yake cewa wai an tambayi Imam Ahmad kan wannan hadisin, sai ya ce la a'rifuhu. Wai da ya sai ya ce wai yayi tawaqqufi, wai Imam Ahmad yayi tawaqqufi. Wai to me yasa Imam Ahmad yayi tawaqqufi? Imam Ahmad bai san hadisi ba ne ba? Imam Ahmad bai san hadisi ba ne ba, ko bai iya hadisi ba? Da Allah ka ji wata magana ta yara kuma. Wai da an magana yanzu mutumin nan ku ce na daina ce masa tsohon nan. Sai yasa ni ba zan ce da tija ba wannan tsohon. Yanzu kalmar Imam Ahmad bai san hadisi ba, me ta kawo anan? Kuma ina ne Imam Ahmad ya tawaqqufi? La a'rifu ya ce. Wannan shine abin da yake cikin as-sunna na Khallal. A cikin kitabu as-sunna na Khallal da aka tambayi Imam Ahmad game da wannan hadisin, cewa ice kawai la a'rifuhu, ban sani ba. Sai Zahabi yake ta'aliki akan wannan maganar, yake cewa alam tara anna Imam Ahmad lam yatajarra fi tashihihi? Ba ku ga Imam Ahmad bai yi gangancin inganta hadisin ba? Ma'ana Zahabi da izo ne wa Hakimun Naisaburi raddi, sai yake hakaito cewa ba ku ga yadda Imam Ahmad ma ya ƙir inganta hadisin ba? Ma'ana maganar Imam Ahmad ba za a taɓa zaton zai ma faɗi kishiyar raunanawa ba. Shi ne yasa Imam Zahabi sai ya fassara wannan la a arifu din aqrabu ila tad'if al-hadith min tasihihi, wa anta taqulu bit tawaqquf ya miskin. Ai me tawaqqufi a ce la arifu? Mafi karanci kace Imam Ahmad bai yi ta haƙiƙin mas'alar wannan hadisin ba. Wannan kuma ba ita ta hana kai tsaye malamai su ta haƙiƙin cewa mas'alar hadisin nan ba daidai ba ne ba, bai inganta ba. Amma dai a taƙaice uwa musulmi, saboda a bawa shi Abdullahi Uwaisu dama, ka nemi zama kai ma ka shelanta in akwai wanda ya isa, ko kuma tunda ka ce kai dattijo, na ji ana cewa wai shi kamar inda mai bushara yake fara. Wato mai bushiran nan fa, yan uwa, ku je ku saurare shi, za ku ji tabbacin ƙwaya ƙwaya ƙwaya. Kun san dama za ku yi mana yanayi da wani tsohon kwamishinan mu da muka yi na Kano mai ƙwaya ƙwaya. Ku je ku tambaya, ku je ku saurare shi cikin abin da yake faɗa. Wai idan da Malam Lawan bai yadda da abin da suka gaya mai ba, ya dage, to da sai a shirya masa ne muƙabala. Lokacin ne za a shirya muƙabala. Wai idan mutum yaro ne sai a haɗa shi da yara, in dattijo ne sai a haɗa shi da dattawa. Saboda haka sai ya zama Malam Lawan shi kuma ya yarda da faɗan da suka yi masa. Wannan faɗa kuka yi Malam Lawan? Faɗan kada ya ƙara cewa ya je hadisin Anas, ya je gidan Ummi Haram, ya kishin gida kan cinyar ta, za duba masa kai, tana kaɗe masa ƙura a kansa. Wannan shine abin da baka so? Wannan shi kake so malam ya sauka? Har abada ba zai sauka ba. Mai bushara, in ne ma bushara ya kai mai bushara, in ne ma bushara kai mai bushara, ba zai taɓa sauka akan wannan ba. Babu kuma wani malamin musulunci mai hankali mai kima da zai taɓa sauka daga wannan magana. Sai dai akwai malami a bid'a, wannan zai iya, amma ba irin ku ba, shashashan gari. Saboda haka yawan musulmi, gwamna abin da ya bayar a wannan matsalar, yanzu kwamitin shura za su ba shi sakamako. Me sakamakon da kuke tsammani ga zaman da aka ce Malam Lawan kara kanka? Malam Lawan ya tsaya saboda awa 1 da wani abu yana buɗe littafin musulunci, yana karanta, yana kare kansa. Me kuke tsammani? Me kuke tsammani za a miƙa gwamna? A menene Malam Lawan bai kare kansa ba? A wani abu ne bai kare kansa ba. Amma zancen ka ce wai ku waɗannan hadisai da ike fassara su, wai har ma karatun da ku kawai dai kun ji shi ne saboda ku ba haka malaman ku suke fassarawa ba. Kai mai bishar baka da hankali, baka san me malamai ba.
Ana karanto maka sharhi da malamai suka yi waɗannan hadisan sama da shekara 700 da 800, kana zuwa ka mana maganar malaman ku na Kano, da duk karan in baka wasa ba arna ne shekara 800 ba, duk karan arna ne in baka wasa ba, ko musulmi ɗaya babu a kanan. Mahaukacin banza, mahaukacin wafi. Kanan ne kanan banza, kanan wafi. Wai in ku suna wannan maganar kanan, mutanen sai su bata maka rai. Wai ana maganar fassara sharhin hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam, sharhin hadisan ma'aiki ba sharhi ba fa rubuta hadisan ba, sharhin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi, wanda tun Annabi sallama yana raye yake sharhin hadisai da kansa. Tun Annabi yana raye, tun da ya ce tun da yana raye sallallahu alaihi wasallam yake wa sahabbansa sharhin hadisai. Ga hadisin taimama nan, yadda aka je aka yi saɓani a game da suka yi kiyasi aka Annabi sallama ya zo ne musu sharhi maganganun sa, la yusalli anna ahadun minkum illa bi Bani Quraiza. Kowa ya je i fahimta sa, Annabi sallama zai yi sharhin hadisansa. Saboda haka sharhin hadisan ma'aiki ya fara tun a rayuwar ma'aiki. Annabi sallama yana magana, sahabbai su nemi ya kare musu bayani, ya musu bayani. Yana faɗin Larabci da jumla da kalmar da ba su gane bai musu sharhi, su tambaye shi, su nemi ƙarin bayani, ya musu bayani. Wai wannan sharhin na hadisan ma'aiki da aka fara cikin zamanin ma'aiki sallama, wai shine wannan mai bishin yake buƙatar, wai sharhin malaman Kano za a zo a ɗiba, wai a bar duk sharhin can, wai a zo a ɗauki na malaman Kano. An ƙya ɗauki malaman Kano. Shashashan banza, jahili. Malaman Kano, ka gaya min labarin, gaya min malami a Kano shekara 500 da ta wuce, gaya min malami ɗaya, malami ɗaya shekara kai yau muna shekara ta 1446, gaya min malami a Kano shekara ta 1000 shekara 400 da ta wuce. Ko malami ɗaya baka isa ka faɗa ba. Ana musuluncin, musuluncin yana tsaye akan kafarsa, kuma ana maganar musulunci, ana maganar ilimin addini, wai ka zo ka tsare mutane kana gaya musu cewa wai malaman Kano, wai ba haka malaman Kano suke fassara. An ki ai fassarar malaman Kano. Za mu yi fassarar Maliku, za mu yi fassarar Imamu Malik, za mu yi fassarar dukkan waɗannan a'imma din, ba za mu yi ta malaman Kano ba. Wa za ka tilasta idan na ce ga fassarar malaman musulunci na riƙe, waɗanda tun kan ai uwar Kano, Kano ya ce uwar Kano ne ma jera ta da uwa, tun kan ai uban uwar Kano ake da malaman musulunci, na ɗauki maganganun su, na dogara da su, na fahimci maganganun ma'aiki, ka zo ka ce mun wai zan baje wannan dawo ɗauki malaman Kano. Saboda haka yanzu rudin da yake kan yan ɗariƙa, yan uwa, na ji wannan baristan, wannan jakin baristan da ya ce a aje littafi, ba magana littafi za a yi ba. Na ji wai ya je ya fitar da wasu abubuwa. Su ba littafin da gaske gaskiya ba sa littafin nan, yan uwa. Na ji ya je ya koma gefe ya saka rigar baristoci, ya ɗaura wuyansa, ya ɗaura wuyansa. Ku je ku kalle shi yanzu, bai sa wannan shaddar ba. Dan Allah kawai wani ya ce ba zai iya kallon sa da wannan shaddar ba, yayi mai kawai kalar yan daudu, domin kalar dama kalar mata ce ko yan daudu. To yanzu ba shaddar ya sa ba, ku je ya saka, ya ɗaura wuyansa ma yanzu. Kun ga ya fito a namiji kenan ko? Yana can wai yana faɗin cewa yadda ka ji mai bishiran nan ya faɗa, wai yanzu abin da suka fito da shi ne, wai an yi matakai guda shida, saura na takwas, saura na bakwai da na takwas. Wai an yi zanga-zanga na ɗaya, gwamna ya ce a rubuto a kawo, wannan shine na biyu, gwamna ya turo wa shura, wannan shine na uku, shura ta yi kwamiti, wannan shine na huɗu, an zo an yi wannan zaman, shine na biyar. To yanzu saura menene? Na shida da na bakwai. Shashashan banza da na wofi. Me za a yi maka na shida da bakwai? Sai dai in kai ne zaka zo ko wannan tsohon zaka tura za ta tattauna da shi. Kuma ina gaya muku yan uwa, kun ga wannan ingancin hadisan, dole sai an tattauna a kansa, dole sai an tattauna akan ingancin waɗannan hadisan in dai so ake a wuce wannan gurin. Dole sai an yi buji-buji da waɗannan malaman ɗariƙar a game da su kare ingancin wannan hadisin, a ɗauki rijal ɗin hadisin ɗaya bayan ɗaya in sun isa su kare shi. Dole sai an yi wannan, kuka lura, dole sai an yi wannan. Saboda haka yawa musulmi, a taƙaice wannan matsala ta Malam Lawan ta kammalu a gurin masu ilimi, domin masu ilimi sun san da ilimi ake warware, ilimi kuma yana littafi, ilimi kuma yana littafi. Saboda haka duk mai ilimi in aka buɗe littafi yana mai kwarjini, yana karɓa. Amma ku je ku saurari daga mai bushiran har shi wane ne, har shi wane ne, babu wanda a yanzu haka ba yaƙi yake da littafi ba da buɗe littafi ba. Saboda kenan yanzu a taƙaice masu ilimi sun gamsu da wannan tattaunawa. Sannan yanzu idan kuka ce duk ku da wannan tattaunawa ba, aka je gaban alkali, ku a ganin ku a Najeriya da lauya yake iya reference da wata shari'a da aka taɓa yi a ƙauyen Gumel ko a ƙauyen ina Dawakin Kudu ko a Daura ko a Huntuwa, ana iya reference da shari'ar da aka taɓa yi a nan Funtuwa a kotu, kuma alkali yadda da wannan reference ɗin da aka yi da wannan shari'ar, ya tafi ya hukunci ala ghirariha, akan yanayin siyakinta. Alkali ne fa yake wannan aikin. Shi ne zan buɗe littattafan malaman musulunci in kawo musu madogara ta, kuma ya ce sai na sauka da kan wannan madogarar. In kuma ban sauka ba, ya ce min na zagi ma'aiki. Yanzu in ku banda jakai ne, yanzu in an je gaban alƙalai, abin da kuke tsammanin nan, kuna ganin ba sai dai ku kona kotun ba? Shi kenan yanzu kuwa ka za a ta fama da ku. In ba fito da Abdul Jabbar ba, za mu kona gidan prison, za mu shiga mu fito da shi. In ba a ɗau mata gwamnati ba ce ba, to za mu ɗau mataki a hannunmu. In ba a yi kaza ba, to za mu yi kaza. In ba a ku shi kenan ku zama 'yan daba. Yanzu ku 'yan ɗariƙa haka gwamnati za ta fama da ku a 'yan daba. Kuna ce ma kuna mata barazana za ku ɗau doka a hannu. To yanzu misali kun ce za ku ɗau doka a hannu kan alƙali ko kan Malam Taran, shi ko Malam Taran sai zuba muku ido. Kun raina hukuma kenan. Tsarin duk da hukuma ta bayar a yi ba shi ne muku ba. To tsarin shi ne yanzu ko shura ta rubuta sakamakon wannan zama, bata isa ta rubuta cewa wai Malam Lawan bai kare kansa ba, bata isa ba. Ina tabbatar muku da wannan magana, na rantse muku da girman la Allah ba zai yiwu ba. Kuma abin da mai bishira ice wai zuwa aka yi gaya wa Malam Lawan gaskiya a jakunansa, shugabannin shura sun ce su ba har jan kunnen Malam Lawan suka zo ba, ba kuma zaunar da shi suka zo su mai wa'azi ba. Sun ce zuwa suka yi ya kare kansa akan wayannan maulutuwan da ya faɗa, ya kuma kama buɗe littafi. Wannan fa shine abin da shugabannin shura suka faɗa. Kai yanzu baka san za a yi meeting da kai ka saurari shugaban meeting ka ji agendas ba? Kai yanzu dakikancin ku ya kai agendas na meeting ma kawai, meeting agendas ma ba za ku iya riƙewa ba, an gaya muku ku lazimce su kan ku fita daga ciki ba. Yanzu kenan ku yan ɗariƙa, to ya kuke so a yi da ku kira yanzu? Don girman Allah ku gaya mana, ya kuke so gwamna yi da ku? Shi gwamna ɗan boko ne, gwamnatin nan boko ne yake tafiya da ita. Dole a yi kwamiti kwamiti, kowanne kwamiti ya kawo aikinsa. Kuma dole in za a yi kwamiti a fara gaya wannan kwamiti ɗin me muke so, me aikin da muka baku, me assignment ɗin kwamiti ɗin ku, wani assignment aka baku, dole a gaya muku. Sannan in kun dawo da amsa, dole ku dawo ku ce ga abin da muka zo da shi na assignment da aka bamu, ga bayanan da muka zo da shi. Dole ku zo da hukumar, wato ainihin bayanai. Sannan yanzu a zo a kafa kwamiti, a kira Malam Lawan, a zo a zauna a kwamiti. Sakatare wanda ya riƙe chief of staff na ma'aikatan jihar Kano, Shehu Wada Sagagi, ya zo i jawabin ga abin da za mu tattauna. Ba da baki ba fa, an yi typing an ba ku a hannayenku, a gaban kowa akwai takardar, kuma abu huɗu ta kunsa. Ga wazirin Kano ya gaya muku cewa babu ruwanmu da cewa sai an yi an rairaye magana, babu ruwanmu, sauraron sa muka zo ya defending a kansa a nan gurin. Wai duk wannan agendas din zaman da tsarin da za a yi zaman da aka faɗa mutanen nan, wai saboda ɗan ɗariƙa jaki ne, wai duk ba su riƙe komai ba. Wai wani aka gama zaman, wai ya tafi Freedom ya canja agendas din zaman, ya je ya faɗi wasu agendas din daban, ya ce su suka yi shi. Nan ga rikodin iya yawo, amma ka zubar da wannan Shehu Wada Sagagin nan. In kai jaki ne mai bushara baka ba kanka beja. Yanzu wannan Shehu Wada Sagagi, sakataren shuran nan, da shi wannan wazirin Kano, yanzu dan Allah baka zuba musu da mutunci ba, su gaya maka ga agendas din da za a tattauna, kuma ka tafi Freedom ka je ka ce ku ga agendas din da kuka yi, kuma ba su fitar da result din zaman ba. A matsayinsa ga shugaba ga sakatare, ba su sanar da kowa sakamakon zaman ba, ka tafi Freedom ka kama faɗin sakamakon zama. Kai, Allah wadaran naka ilalaci, Allah wadaran naka ilala kai ma nakan ne kenan. Dan Allah jama'a ku nutsu ku fahimce ni. Wai dan Allah ku nutsu ku fahimce ni. Ku zo yin zama meeting, a ba ku assignment farko, sai da aka yi sitting committee ɗin nan, da aka yi sitting committee ɗin nan, sai da aka ba ku assignment ɗin da za ku je ku yi. Ku je ku yi zama da Malam Lawan. Haka ba za a ce ku yi kaza, ku tattauna kaza, ku tattauna kaza, ku tattauna kaza, ku dawo mana da sakamako. Dan Allah ku saurara, dole sai an yi wannan sanda aka yi founding committee, ko ba sai an yi wannan ba? Ko za a samar da kwamitin a ce ku je ku duba assignment din da za ku yi? Kai, ni fa ku yi haƙuri yan uwa, Ni fa a gani na jaki dai Allah bai taɓa yin wa'annan 'yan ɗariƙar ba. Kai wallahi ko ƙaninka ne kaga yana boko kuma ya kama ɗariƙa, ka cire shi a boko kawai, ka haƙura da bokon nan, saboda asara kawai za a yi. Ai likita jaki ko ai lauya jaki ko duk ma abin da aka yi da wannan dai jaki za a samar, jaki za a fitar kawai. Yanzu in ba jakantaka ba, ta yaya za a samar da kwamiti da adadinku da sunayenku, Kuma wai ba a baku assignment ɗin da kwamitin za ku je ku yi ba, kuma wai a baku assignment ɗin, wai mai Bushira bai riƙe ba, wai Abdullahi Uwaisu ma bai riƙe ba, wai Barista ɗan Almajiri ma bai riƙe ba, wai cikin su ba wanda ya riƙe me aka ce a zo a yi. Kuma wai ciyaman ɗin zama da sakataren zama sun zo gurin, sun karanta musu, sun rubuta, sun ba su a gaban su, wai duk su riƙe ba. Kuma wai duk an gama zaman ba su fitar da result ɗin zaman ba. Wai wani mahaukaci ya tafi ya ce mu ga ajandar da muka tattauna, kuma mu ga sakamakon zaman mu a gidan Radio Freedom. Kuma wai duk an zuba masa ido wannan mahaukacin. Kuma wannan ma yana shura. In za ku shura wannan mahaukacin daga shura ya fita, wallahi ku shure shi. Eh, Kano mai mutane iri da iri, ya za haka ya ba kura ka faɗa malam. Wani yake cewa Kano mai mutane iri da iri, iri da iri fa gashi nan daga cikin iri irin har da irin wannan mahaukacin da aka zo aka yi zama, aka rubuta in written, aka rubuta a takarda, aka ba su abu huɗu za a tattauna, na ɗaya kaza, sai da aka fara karantawa wallahi, aka kuma karanta musu, saboda ko bai iya Hausa ba, tunda mu a Kano duk akwai irin su. Kuma za ku ji duk in kuka ji ana yin, in dai kaga dan ɗariƙa a cikin harkar gwamnati, to ka sa ran ko karatun ba zai iya ba. Aka karanta musu. Amma na rantse maka da Allah, mai Bushire ya tafi Freedom, ku je ku saurara a shafin Freedom, ku dan yi scrolling kaɗan, Freedom Radio Nigeria, wallahi yana can ya aje sauti, saboda jaki ne mai Bushira, wai yana faɗin wasu agendas da na rantse ma da Allah ko ɗaya babu a cikin wannan takardar da shi ne sai wace Wada Sagagi, sakataren gwamnatin jihar Kano, sakataren wakilin gwamnatin jihar Kano a cikin kwamitin shura. Wallahi ko abu ɗaya babu a cikin takardun da ya karanta. Shi yasa ice kai abin da ice ma a Freedom din, shi wannan malin daban da ma malin ya karanta ma su ba ruwansu da su. To yanzu tsaya, yanzu shi kenan, idan muka gama tabbatar da wannan, me kuke tsammani shura za ta fitar na result din zama? Wannan zai iya fitowa ya soki shura ko ba zai fito ya soke ta ba? Za a iya samun daidaito da mutanen nan? Za a iya samun daidaito? Ta yana za a daidaita da mutanen nan? Wato shi yasa ni ina tausayin gwamna Abba, gaskiya tsakani da Allah ina tausayin sa, ina roƙon Allah ya ƙara datar da shi, saboda wato mas'ala idan ta haɗa da jakan mutanen nan, wahalar tsiya ne da ita. Ina tausayin Abba dan za su yi ta wahalar da shi. Shi Allah ne a ransa. Mutum ya zo ya kawo ma korafi, kana shugaba, ba za ka ce masa ƙarya kake, ta baka ban guri ba, ko da ka san ƙarya yake. Yanzu ga kuma da Abba ya san fa mutanen ƙarya suke, ya san cewa 'yan iska ne kawai. Amma kaga a matsayin ka na shugaba, ko ni ne kai ko Malam Baffa ne, 'yan ɗariƙa nan suka kawo mai ƙara, Malam Baffa Hotoro, ko shi 'yan ɗariƙa nan suka kawo mai ƙara yana gwamna, haka zai haƙura ya ce ku je ku rubuto yadda ka ji Abban na ya faɗa. Kuma in suka rubuto ɗin haka zai haƙura ya turawa waɗanda iwari a wannan ɓangaren. To amma inda tsiyar take shine jakan da ba su san ma wai abin da suka rubuto mani ba su ni ba gaba ɗaya na karɓa ba. Yanzu shi ne yau na ji shi wani tsinannen baristan nan, wannan jakin, wani gatari, yana can wai yana cewa wai a daga ce matsalolin, wai ya ce da Annabi halakakke ne. Allah ya tsine wannan bawan Allah albarka, ku je ku sare shi. Wai ya ce Annabi sai wai ma Allah ya ce Annabi sallama halakakke ne, wai suna cikin korafin. To yanzu dan Allah ka duba ga gwamna mahaukaci ne, ka rubuta ya ce Annabi sallama halakakke ne, gwamna i karanta. Wai ina dalilin? Wai an kawo daga cikin sunayen da ake faɗa wa mutum in ya mutu ana cewa halaka, an faɗi ta har akan wani cikin annabawan ma Allah. Sai aka kawo dalili cewa hatta idza halaka qultum lam yab'ath Allah min ba'di rasula. Sai malam ya kawo nan, sai ka zo ka ce Annabi sallama ya halaka. To yanzu da Allah gwamna, in kai jaki ne kai da malamin ka, shi ma gwamna Abba jakin ne? Ai kawai dai ba zai iya ce ma tun ran da ka zo ƙarya kake, tafi ka ban guri sha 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 ba ne ba. Wannan mu ne za mu iya faɗa maka wannan. To amma kai ka ɗauka in an zo zaman har wannan za a tattauna? Ita shura da kake garanta, yan uwa musulmi sun san wa suke wakilta, ba wa ɗariƙar suke wakilta ba. Shi yasa 'yan ɗariƙun da suke ci za ku ga suna ta shan wahala, suna ta shan wahala, saboda me? Su suna da wani makasu, wani abu da suke karewa. Su kuma jagororin shura Sun san girman nauyin da gwamna ya ba su, da za a fito da wani abu na kuskure daga shura, to gwamna su zai tuhuma, kuma in aka yi rashin sa'a duk abin da ya faru su za tuhuma. Shi yasa za ga wazirin Kano ya kafe akan gafa abin da ma aka yi setting kwamiti dan shi ba za a fita ba. Abin da mai bushira ije ya faɗa wai an zo a yi malam Lawan faɗa, ƙarya ne, iskanci ne irin na ɗan ɗariƙa. Ɗan iska ne kawai, zallan ɗan iska ne, iskanci ne irin na ɗan ɗariƙa, ya canja wa zaman ma manufa gaba ɗaya. Amma manufofi da meeting agendas ɗin a rubuce aka ba wa jaki, amma da ke jaki ne aka bashi kuma aka karanta mai kuma duk bai gane bai tafi Freedom ya je yana cewa wai abin da aka tara su, abin da aka tara shine wai su zo su yi malam Lawan faɗa faɗa akan. Kun ga yana yan ɗariƙa yan waye da suke ɓata mutane lokaci, duk sai sun sa kana nema ka abin nan. To uban ka yi maka da zaka zo kai mai faɗa? Uban ne ima da zaka zo kai mai faɗa? Saboda ya faɗi maganar da gata nan ya ja muku ita, ya zo muku da tafai sun fi shafi 5,000, duk ya karanta muku. Kai kuma sai ku zo ku mai faɗa. Jakin banza, jakin wabi, mahaukaci, makaryaci da baya kunyar ƙarya. A yi meeting da kai a nan, a faɗa ma agendas ɗin meeting ɗin a nan, ka tafi Freedom ka je ka faɗi wata agendas daban ka ce ita kuka yi, saboda kai ɗan iska ne. Ga kuma sautuka a gabanmu muna ji muna gani, ga sautuka mun kalli abin nan, sauti da bidiyo, cewa ba waɗannan ne agendas ba, ga agendas ɗin zama da aka ba wa Malam Lawan, ga kuma manufar zaman, yadda za a yi zaman, tsarin zaman duka an bayar, an kuma faɗa. Sannan ku je ku canja abin a Freedom saboda kai tsinanne ne. Mai bishara ka ce wai turo ku aka wai ku zo ku faɗa. To ka je, gwamna Abban ne ya ce ka zo ka yi wani faɗa ya tashi da kan aƙidarsa ta sunna ya komo bid'a? Gwamna Abban ne ya turo ka wannan? Abba gwamnan Kano, Allah ya ƙara tsare shi, shi ne ya aiko ka ka zo ka yi wani faɗa da ya tashi daga aƙida sai da aƙida ka aƙidar malaman Kano? To malaman Kano gaba ɗaya an sa kafa an shure su. Ka ga malami a Kano shekara 500 da ta wuce, mutum ya karanto ma maganar malaman shekara 700, 900, ka zo kana gaya masa wai malaman wani gari da shekara 500 ma duk garin arna ne. Shekara 500 in baka yasa ba duk garin arna ne ma. Shekara 700, 800 ne bi duk garin Kano arna ne. Ka ce wai malaman Kano za a ɗauka wai a zubar da malaman musulunci da kai haihuwar tsaye ne? Saboda kai an yi wabinka, uwarka ta asarar haihuwarka, kuma wai ka garzaya ka tafi Freedom, wai ka je kana cikin ƙarya. Wai ya tafi ya ƙarya, ya tafi Freedom, wai ya je yana yin ƙarya, wai an turo su su yi mallam faɗa, kuma ya ji faɗan, wai ya yarda. Ya yarda da me? Waɗannan maganganu da ka ji ya yarda da su, ai ko ni nan ka gaya mini, ka ce min kana da nasiha, ka faɗi nasihar ka, sai in ji ka, in ce maka na gode ma, Allah ya saka da alkhairi, in Allah da za a lura duk masan da kake da nasiha ka ƙara kira ta. Wannan ya nuna ma hankalin Ahlus sunna, domin matsalar da ba ta karatu ba ta ya kamata ya kamata, kwatance kwatance, in na biyo ma kai sai mu shekara. Amma kaga da ke ta karatu ce, da ya gama karantowa da aka ce wa a mai wancan mahaukacin barista ko za ku yi debate din ne, sai ya lakwas ya yi shiru da bakinsa. Saboda haka yan uwa musulmi, a taƙaice, wallahi tallahi yan ɗariƙan nan Gwamna Abba ba zai iya gamsar da su ba, kwamitin shura ba zai iya gamsar da su ba. Ku je ku saurari mai bushira, ku je duk abin da aka yi, duk wakilan ɗariƙa a wannan zaman babu wanda zaman ya gaisa ya gamsar. Wanda zaman ya gamsar yadda an yi abin da ya kamata su ne jagororin zaman, saboda su sun lazimci ka'idar zaman, kuma sun girmama cewa ga agendas ɗin da za mu zauna a kansu, ga kuma ka'idodin da za mu zama a kansu. Su ko wa'annan agendas ɗin ma ni ban san, ni wallahi yan ban san dai nazarin ku ba dai, in akwai mai wani ra'ayi dan Allah ne ya karar da ni. Wallahi Abdullahi Waisu bai gane me aka zo yi a wajen zaman nan ba, bai gane an yi wannan zaman ba ne dan a saurari Malam Lawan ya defending kansa akan wannan sautukan da kuna, bai fahimta ba. Haka mai bishira, haka ba mai bishiran nan jaki, haka wancan shashashan barasa, duk ba su fahimta ba. Abin da zai ba ku mamaki kuma na wata nasara shine, wato abin da ya sa mai bishira ya tafi Freedom a guje, nake so ga wani sirri da ya sa ya tafi Freedom a guje yana wacce karerai. Gaskiya ya fahimci cewa zaman nan, result ɗin zaman nan na Ahlus sunna ne, nasarar ta Ahlus sunna ce. Ya fahimci haka, ya fahimci cewa nasarar ta Ahlus sunna ce. Shi mai bushara. Me yasa kuma nasarar ta zama ta Ahlus sunna? Sai ya fahimci cewa agendas ɗin zaman, ajandar zaman da ta zama wai wasu matsaloli ne guda huɗu Kuma su ma su ake Malam Lawan ya kare kansu. Kuma ya buɗe littafi, sai ya fahimci da haka zai zama Malam Lawan ya yi nasara. Result ɗin zaman zai fita a matsayin Malam Lawan ya sha, sunna ce nasara. Sai ije i canja agendas ɗin a Freedom, ya je ya faɗi wasu agendas daban. Kaji ɗin iska, wai ya je ya canja agendas ɗin, ya faɗi nasa fa daban. Wai ya ce wai an ce zo su yi Lawan faɗa ne. Sannan aka sai ɗora wai kuma idan mutum ya tuba ga Allah, ya nemi afuwar mutane, sannan kuma menene menene. Saboda haka sai ije ya canja ajanda sun zama. Sannan da idubi yanayin salon zaman, shi barista dan almajiri ya fahimci cewa wai yanzu kenan Lawan kawai zuwa wai ya fana jawabi, wai sai Abdullahi wai sai ke taya shi, wai ba zai yi kawai a zo a ce shi za a saurara ba. Ban gane ba. Yanzu ka tuhume ni da abu, ni Habibu, ko gurin alkali aka je, Abdullahi wai su matsala ta da kai, kai ka tsufa ma yanzu baka san ka tsufa ba. Yanzu ni Habibu, sai ka zo ka ce da ni na ci ma kuɗi. In aka je gaban alkali, za a ƙara karanto agendas ɗin, a ce da ni, Habibu, wannan ya ce ka ci mai kuɗi. In aka faɗa ka, sai in tashi me, sai in tashi in yi jawabi, in ce to ni mutumin nan ma ban taɓa ganin sa ba, ban taɓa ido huɗu da shi ba, ban taɓa business da shi ba. A nemi duk wani alaƙa ya zo da shi da take nuna ma mun taɓa ɗauko, mun taɓa business da shi, ko mun taɓa hulɗa da shi. A dubi wata ko na taɓa kiransa, a dubi account ɗina ko mun taɓa transaction da shi, a duba, a duba, a duba. Idan ne wannan jawabin, sai ka zo ka ce da ni wallahi ƙarya ne. In ka ce da ni wallahi ƙarya ne, sai dai fa ka tafi kawai kawo hujjojinka. To sai zama lauya ya ce listening za a yi, domin a zama akwai abin da ake a kotu, shine me? A ce za a yi zama na sauraron dalilai ko sauraron shaidu ko sauraron, haka fa ake zama. In aka zauna kuma iya wannan za a yi. Ko kana da abin faɗa kuma ba za ka faɗa a nan ba kenan, sai ka ce alƙali zai yi zalunci, ya bani dama in ta jawabi a saurare ni, kenan za a yi da ni. Yau sai ka faɗa haka kenan. Wato magana ta gaskiya, wa musulmi, anan ya kamata mu tsaya. Amma dai ku fahimci abin da ya kirkita kan mutane shine adadin agendas din da suka zama huɗu. Akwai abubuwan da aka zubar da yan ɗariƙa daga shura tun kafin a zuwa da Malam Lawan. Abu na ɗaya, an zubar da matsalar fitsari a tsaye. Har a gurin sun ƙara maimaita cewa ba ta cikin abin da za a tattauna. Abu na biyu, an zama da matsala hatta idan halaka. Abu na biyu, an zubar da matsaloli dai a taƙaice da yawa, don matsala tara ce asali, amma ta zama wannan hudun da kuka ga an yi zama a kanta. To ita ma hudun da aka zama a kanta, wai ashe shi ne Bushira ma gaba ɗaya matsalolin guda tara ma shi ba ma ya ganin ko ɗaya a ciki, yare da duk ƴan ɗariƙar da suka kawo ta yana kallon kamar in aka yi wannan da akwai matsala. Wai kawai sai dai Malam Lawan ya yadda wai wannan lafazin wai ya taimaka, wai a kira shi aza, wai a kira abin da Malam Lawan i aza, aza cutarwa fa, wai ya cutar da ma'aiki, wai a kira shi da matsayin kayi cutar da ma'aiki. In ba a kira shi zagi ba, to a kira shi aza, aza. To yanzu in muna so a kira shi aza din da ka faɗa mai Bishira, ko muna so a kira shi zagin, yanzu ya za a yi kenan? Ya za a yi in ana so a tabbatar da cewa a kira shi aza ko da ilimi za a yi? Mai Bishira, kuma ka ce kada a zo da littafi, ka ce littafin kuma bai da wani amfani. To kaga kenan babu yadda za a iya tabbatarwa da wannan abin da Malam Lawan ya sa mai wani suna. Duk bala'in ku na sai kun sa mai suna officially, domin har yanzu abu da nake so ku gane, ko 'yan jarida abin da suke bugawa, na rantse muku da Allah zalunci ne. Domin ne har yanzu a shura ba a iya bawa abin da Malam Lawan ya yi suna ba. Wai a ce Malam Lawan ya yi ɓatanci ga ma'aiki, ƙarya ne. Sai dai a ce ana zarginsa. To ina zargin? Ina kuma dalilan zargin? Babu. Domin dalilan zargin suna littafan musulunci. Littafan musulunci ko ba wanda ya ƙunshi zagin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Saboda haka dole ne mu fito mu faɗa muku daƙiƙancin yan ɗariƙa da daƙiƙancin yan wato Tijjana wannan, da yadda kansu baya ba malami ba jahili. Yanzu Abdullahi Waisu ya tafi wai zai bayanin ingancin hadisi, wai ingancin hadisi ya tafi magana. Wai wannan mutum ne yake da alaka wai da ya rawaito maganganun wai malamai, wai musu ingancin hadisi. Ina ruwanka da ingancin hadisi? Ni alaka ka da kai? Ka yadda da ana inganta hadisi, ina kai ina Matijjani? Shi ne yasa ba za ku ga yan ɗariƙa ba za a taɓa samun malami ba a cikinsu ko ɗaya. Domin yanzu ya ilimin hadisi, in ka yadda Ana tace maganganun ma'aikin salama, a tantance ingantacce da wanda bai inganta ba, da matsefata da allura a dinga tsamewa. Ba duk abin da aka jingina za mu karɓa ba. To dan Allah, mai wannan aikin zai yarda da hauragiyar tatsuniyoyi da mafarkai da ake faɗa na Ahmad Tijjani da Tijjaniya? Zai yadda? Jama'a, ku ba mu amsa, zai yadda? Akwai wanda zai ilimin hadisi na tace sunna kuma wai izo ya kasa tace magana Ahmad Tijjani, ya yadda da magana Ahmad Tijjani? Ba za a taɓa samun wannan mahaukacin ba. Allah ta'ala muke roƙo da suna gaskiya da sunan su madauka ya taimake mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.